Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana, kashi na uku. Ya Rabbi, ya faɗa yana laluɓo wasu nambobi a cikin wayar hannunsa. Kira ya doka wanda ya kira ɗin yana faɗin, a shirya min fita yanzun nan ba tare da jama'a sun ankara da hakan ba. To ranka shi daɗe, an gama, aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. It ya katse kiran, yana nufar bakin ƙofar cikin azama, yana zaune a inda yake, ya faɗa wani tunanin na daban, ya ji kamar ana knocking na ƙofar. Da sauri ya miƙe, yana nufar bakin ƙofar cikin yanayi na kasala. Hannu ya sa ya buɗe ƙofar, wani irin zaro ido ya yi, ganin mai martaba Malik Ibn Safiyan a irin wannan lokacin. Saurin matsawa baya ya yi, yana ja gefe don baiwa mai martaba sarki hanya. Ajiyar zuciya Sarki Malik Ibn Safiyan ya yi, ganin gudan jinin ‘yar tasa tilo mace da Allah ya bashi a duniya yana ƙalau. Ƙarasa shigowa ya yi cikin ɗakin, yana ƙarewa wurin kallo. A can farfajiyar asibitin kuwa, ganin sarkin garin nasu da kansa ba saƙo ba, ya sa mutane fara darewa don gudun kada su je ko wani laifin aka yi, har ya kasa haƙura ya zo da kansa. Shi kuwa babban likitan asibitin, Dr. Abdul Jabbar Hashim, bai san sanda ya shige ɗakin sirrinsa ya rufe kansa da kansa ba, sannan ya shiga sauƙi ajiyar zuciya a jere a jere. Ammi kuwa har yanzu hankalinta ya kasa kwanciya, ganin har bayan isha'i mai martaba bai kira ta ba. Da shigar Sarki Malik Ibn Sufyan ɗakin da Malik Taufik yake ciki, ganin sa ya sauka akan wata matashiyar budurwa da ta bada baya, kasancewar yamma take kalla ba gabas ba. Menene ya faru da kai? Ita ce tambaya ta farko da Sarki Sufyan ya jefi Malik Taufik da ita. Cikin son kwantarwa da kakan nashi hankali ya sa shi fara mishi bayani a tsanake. Cikin kuma lumana, kai ya shiga kaɗawa yana sauraron jikan nasa. Kuma daidai wannan lokacin ne Jadda ta yi juyi, kallon ta ya dawo gabas. Da wani irin sauri Sarki Safiyan ya miƙe tsaye domin ganin kamar ya san fuskar wannan baiwar Allah. Sai dai sam ya manta ina ne, a kuma ina ya san fuskar. Ya sa shi saurin kawar da tunanin komai a ran shi. Malam, dan Allah ka je gidan rediyo ka ba da sanarwa, ko Allah zai sa a dace. Cewar Ummi. Malam Abdullahi Rano kuwa shi kaɗai ya san abin da yake ji daga cikin zuciyarsa. Wani irin tuƙuƙuƙin ɗaci ne yake ta son ganin ya ci ƙarfinsa, amma yana danne abin da yake ji ɗin. Ai na riga na bayar da cikiyar tuntuni, ya faɗi maganar yana kallon Ummi. Sai dai mu ci gaba da faɗa wa Allah kukanmu har Allah ya bayyana mana ita. Washe gari misalin ƙarfe 9:30 na safe take buɗe idanunta. Darau ganin ta ya sauka akan wani ɗaki da ya mata kama da na marasa lafiya. A hankali komai da ya faru da ita ya fara dawo mata daki-daki. Ta san dai a hanyar dawowarta daga makarantar islamiyyarta mota ta buge ta. Daga nan bata kuma sanin abin da ya faru ba. Sai yanzu da ta farka komai ɗin yake dawo mata da kuma ganinta a ɗakin marasa lafiya. Ya sa ta gane bayan kaɗe ta a mota asibiti aka kawo ta kenan. Ya Rab! Ƙofar ɗakin da ta ji an buɗe ne ana ƙoƙarin shigowa, ya sa ta saurin ƙara cikuikuye jikinta, tana haɗe bayanta da jikin ƙarfen gado, tare da jin wani irin bugun zuciya. Shigowa ya da sallama a bakinsa. Ai kuwa ta ƙara matse jikinta wuri guda tana jan numfashi jin muryar namiji ne. Shi kan Malik dariya ce ma ta bashi wallahi. Ganin yarinyar na ƙoƙarin ɓata masa lokaci ne, ya sa shi saurin haɗe fuska. Ya dawo asalin Malik Taufik da kuka sani. Ya yi gyaran murya haɗi da faɗin, malama, ki tsaya ki nutsu. Tun da kin farka ki faɗa min anguwarku da kuma gidanku. Yarana za su mayar da ke hankalin iyayenki su ma ya kwanta. Ya faɗa cikin maganar nan tashi ta zarra mai cike da bada umarni. Cikin jin shakkun mutumin da bata san ko waye ba, ta furta, Mariri, gidan Malam Abdullahi Rano. Ta faɗa cikin siririyar muryarta. Fita yayi bayan ya bar waje dukkan wani bayanai nata a hannunsa. Kai tsaye wurin da ya fake motan shi ya nufa. Yana mataki cikin masarautar Kano ya nufa kai tsaye domin bin umarnin kakan nashi Sarki Safiyan Malik, domin ya ce kada ya yarda ya koma wannan gidan nashi na Darmanawa Tudun Fulani. Ba dan ransa ya so ba, ya nufi gidan mahaifin Amin nashi. Zaune suke sun yi jigum-jigum, Ummi, Malam, Basma, kowa da abin da yake tunani. Jin ƙarar jiniyar motocin sojojin da suka ji ne a ƙofar gidan, ya sa su miƙewa a guje suna nufa ƙofar gidan, har rige-rigen ficewa suke a gidan. Ganin motoci ne guda uku na sojoji kuma ya saka su tsayawa cirko-cirko, kowa zuciyarsa yana jin babu daɗi da ganin waɗannan motocin. Joy ne ya fito daga cikin motar yana buɗe gidan baya. Jadda ce ta fito daga cikin motar tana ƙurawa mahaifan nata ido da kuma tilon ƙanwarta ta Basma. Babu wata wata Basma ta taho a guje tana rungume Jadda haɗi da sakin wani irin shashshekar kuka.
Ita ma Jadda ƙara rungumewa Basma ta yi, tana sakin nata kukan ita ma. A matuƙar ruɗe take faɗin, "Me ya faru da ke? Wa ya ɗauke ki daga gare mu?" Duka cikin kuka take tambayar Jaddan. Maganar Joy ce ta dawo da su hayyacinsu. Yana wasu malam bayanin komai, kamar yadda ogan nasu ya buƙata ga iyayen trouble maker ɗin nashi. Sunan da ya laƙa mata kenan a cikin zuciyarsa. Duk kuwa da cewa bai gama sanin asalin wace ce ita ɗin ba, amma har ya samu ikon manna mata wannan suna haka. Godiya sosai Malam Abdullahi ya wasu Joy, tare da ƙara gode musu kan dawo musu da jaddansu da suka yi cikin amincin Ubangiji. Cikin gidan na Malam Abdullahi Rano suka shiga. Bayan gama jawaban Joy ɗin, su kuma suka ƙara wa motocinsu mai a 360 suka bar anguwar. Malik kuwa kafin dogarayen gidan su an kare da shi, ya yi saurin buɗe murfin motar nashi, ya fito da wani irin mugun sauri irin nasu na sojoji, ya yi wuf ya ɓace wa ganinsu, domin shi a duniya ya tsani wannan masifar kururuwar tasu can ta wata aba sarauta. Ɓangaren Hajiya Rabi'atu Fulani ya yi, wato mahaifiyar amminsa kenan. Baiwar Allah tana shingiɗe, gabanta kuwa ƙaton basket ne dam da kayan breakfast haɗi da kayan lambu iri-iri. Sallamar da ya yi ne sa ta saurin kallo bakin ƙofar shigowar. Ganin dai da gaske na hannun daman nata ne, ya sa ta sakin wani tattausan murmushi tana faɗin, "Mijin, ƙaraso mana." Hannuwansa zube cikin aljihun zilekar jikinsa, ya kutso kansa cikin wargajajjen falon nata. Ƙarewa komai da ke cikin falon kallo ya yi, cikin ƙanƙanin lokaci ya gama sanin duk abin da yake a cikin falon kakar tashi. Aƙalla idan dai har ba mantawa ya yi ba, yau kusan kimanin shekaru 2 rabon shi da kakar tashi. "Mijin," ta sake faɗa tana daidaita zamanta. Ƙarasowa yana zubewa cikin garun ɗakin nata. Amintacciyar hadimarta Asiya ta ƙwala wa kira. Gabanta ta zube, tana faɗin, "Gani uwar ɗaki na, uwar marayu. Samu wasu fulatan, ki shirya wa Malik abun karin kumallo." Abubuwan buƙata na karin kuwa ta haɗa masa, tana kaiwa gabansa haɗi da gaida shi. Ko arzikin kallo bata samu ba, bare ta sa ran zai amsa gaisuwar nata. Hakan ya sa ta fice ta ja jikinta cikin sanyin jiki, ta bar musu falon. Nan suka fara gaisawa da kakar tashi, domin ita ma sai da ya ɗebi lokaci kafin ya fara yi mata gaisuwa. Ita kuwa dama in dai halin Malik ne, ta riga da ta gama haddarsu tsaf. Wani lokacin takan ji wannan da a ce shine ɗan sarkin ma ba uwarsa ba, wallahi da ba a san abin da zai yi ba, domin kuwa ta riga ta sani jinin sarautar da ke jikin mahaifiyarsa ne yake yawo a cikin jinin jikin Malik ɗin. Bai kuma bi ta kanta ba, haka ya shiga loda ma cikinsa abinci, domin dama rabonsa da abinci tun jiya da yamma. Bayan ya kammala breakfast nashi, ya miƙe a doguwar kujerar falon, nan kuwa kyakkyawar bacci ya yi awon gaba da shi. Bayan kwana 3, Malik ya koma gida Abuja saboda ci gaba da bibiyar kes ɗin nan nashi na Kashin Baba. Zaune yake gaban wani mutum da yake ɗaɗɗaure da manyan igiyoyi. Kai da ganin mutumin kasan a jigace yake, gashi kuma babban mutum, dan akalla zai iya kaiwa shekaru 60 da ɗori. Jikinsa duk ya wani cakuye, fatar ta yamutse sosai. Yau kimanin satikai 2 kenan da kawo shi nan gurin. Kullum sau biyu ake bashi abinci a rana, safe, yamma. Yunwa duk ta bi ta cinye mashi 'ya'yan hanji. Gashi waɗannan shagun yaran masu kama da kafaran farko, ya siye su da maƙudan kuɗaɗe ma sun ƙi sakinsa. Sun ce sakinsa tamkar mutuwarsu ce a gare su. Su kuma gashi ogan nasu ya ƙi zuwa. Cikin takun nan nasa yake tunkarar ɗakin, yana zuwa ya daki ƙofar shiga ɗakin. Wata kujera ya fara zuwa gaban mutumin. Pickup sun glass ɗin da ya ɓoye bayyanuwar ainihin fuskarsa, kai tsaye ne ya cire glass ɗin, haɗi da zare pickup ɗin ma. Wani irin gwalalo idanuwa da Kashin Baba ya yi ne, ya sa shi sakin wani irin sassanyar murmushi, yana ɗaga mishi gira ɗaya alamar ya dai ka tsorata ne? Cikin zallar tsagoron mamaki, Kashin Baba ya shiga nuna shi da idanuwansa, yana faɗin, "Malik, Malik, Malik, kai ne? Kai ne ka sa aka yi kidnapping ɗina tsawon wannan lokacin? Ai kuwa ka tabbatar sunanka gawa da zarar na fita a gurin nan, sannan ka tabbata baka ƙara taɓa min ahalina ba ko ɗaya." Duk Kashin Baba ne mai wannan maganar, ba tare da ya bari ya shaƙi ko da numfashi ba. Cikin zallar nuna isa da nuna ya isan ya ce, "Idan kuma na taɓa ma ahalin naka ya za ka yi da ni? Ko yanzu ma za ka sa a kashe ni, kamar yadda kuka saba kamar wancan lokacin, kai da magoya bayanka a zalunci?" Malik ya faɗa yana nuna shi da bindiga. Cikin wani irin tsananin tsoro da tashin hankali, Kashin Baba yake duban Malik. Cikin zallar nuna bai girgiza ba, ya sa shi faɗin, "Wannan karon ni da hannuwana zan sheƙe ka Malik. Wallahi na yi wannan alkawarin, sai na kashe ka da hannuwana Malik Taufik." Cewar Kashin Baba da yake jin tamkar ya shaƙo wuyar Malik ɗin. Wata iriyar dariya da shi kansa Malik ɗin bai san za ta zo masa bai sheƙe da ita. Yana tafa hannuwansa. Ya ce, "Wow, zan so ganin wannan ranar kuwa, Kashin Baba, kamar dai wancan karon da kuka tura a kashe ni ba."
To zan so ganin wannan game ɗin ma tabbas. Da wani irin tuƙuƙuƙin baƙin ciki Kashin Baba yake kallon Malik. Ji yake kamar ya shaƙo sa har sai ya mutu tukunna, ya wullar da gawarsa. Kenan dama yaron nan ya san su ne suka sa a je a sheƙe shi, amma ya musu kwanton ɓauna, sai yayi kamar bai san su ba ne, sai ma kama wani takadarin mutum da ya yi ne, ya bayyana duniya cewar shi ne mai son ganin bayansa. Ashe ɗan shegiyar yaron nan ya san su ne suka tura a kashe shin, kai wannan ɗa an yi tsinannen yaro. Su a nasu haukan har suna murna bai gano su ba, domin sai da ya fara binciken kamar dai zai kama su, sai kuma dare ɗaya suka ga ya bayyana duniya cewar Dagus shine mai bibiyar rayuwarsa. Nan suka shiga murna, shi da sauran abokan nasa, wallahi har da fati suka yi tsabar murna. Ashe kenan shigo shigo ba zurfi ya musu. Uban naushi da ya ji an saukar masa saman fuskarsa ne, ya dawo da shi hayyacinsa. Dawowar duniyar mutane ba ta tunani ba. Malik kafarsa ya sanya ya take jikin kujerar da Kashin Baba yake, tare da cewa dame dame kuke shiryawa akan al'umma na son ganin bayansu? Ku kenan babban burinku a rayuwa ku samu duniya a hannunku, bayan kashe-kashen rayukan da kuka sa ake yi ta ƙarƙashin ƙasa a bayyane, kuma ku ne masu ba da tallafi wa al'umma? Shin ku ko kunya ba kwa ji ne? Ba kwa tunanin idan kun mutu ku mai za ku ce da mahaliccinmu? Gidan su Jadda kuwa suna shigewa ciki, Ummi ta kama hannun Jadda, ta zaunar tana tambayar ta abin da ya faru. Tiryan tiryan ta shiga zayyano musu iya abin da ta sani. Malam ne ya ɗauko wata 'yar ƙaramar leda da Joy ya bashi, ya ce ta magungunan Jadda ne. Buɗe ledar ya yi, ya shiga fitowa da magungunan cikin ledar, yana ƙare musu gani, dan da gani masu shegen tsada ne. Kuɗi kuma? Suka faɗa a tare dukkansu, dan ganin wasu uban maƙudan kuɗaɗen da suka zubo daga cikin wata farar envelope, sannan kuma wata 'yar ƙaramar farar takarda ta kuma faɗowa. Malam ne ya yi gaggawar ɗaukowa takardar, yana warware ta, rubutu ne a jiki kamar haka. Assalamu alaikum iyayen wannan yarinya. Na ɗan samu accident da ita, don Allah ku yi haƙuri ku gafarce ni, a bisa tsautsayi abin ya faru. Domin a lokacin bana hayyaci na sosai. A garin kama abin farauta ta kuma abin hari na haka ta faru. Amma ku yi haƙuri da rashin ganina da ba ku yi ba. Allah zai bata lafiya, sannan ku yafe min, ita ma ku nema min gafararta, domin ina tsoron zuwa gurin mahalicci na da nauyin wani a kaina. Sannan ku yi haƙuri, ba wai don na san kuna da kuɗi ko ba kwa da shi ba ne, don Allah a ci gaba da yi mata magani, ba don ni ba, don Allah mai kowa mai komai. Bisalam daga MT. A tare suke sakin ajiyar zuciya, wallahi har cikin rai da zuciyarsu suke jin sun yafe ma wannan bawan Allah duniya da lahira. Daga nan Ummi ta kai mata ruwan ɗumi bayi, ta je ta yi wankanta. Kafin ta fito har an haɗa mata abin karin safe. Basma kuma ta fito mata da wata jallabiya ruwan sky blue. Bayan duk ta gama shiryawa cikin jallabiyan, ta fito tsakar gidan nasu. Masha Allah, rigan ta karɓe ta iya karɓa makura. Sai dai mu ce masha Allah. A gindin bishiyar mangoron gidansu suke zaune ga baki ɗayansu. Sai suka zubo mata idanu. Iya jiya amma wallahi sai suke ganin kamar ba ita ba. Ta ƙara fresh abinta. Kanta a ƙasa ta ƙaraso wurin nasu tana zama. Jingina da jikin ummin nata ta yi. Abincin da aka riga da aka haɗa mata ta shiga ci. Domin kuwa in ta ce ba ta jin yunwa ta yi ƙarya. Tas ta tashi da abincin kuwa. Ta sha ruwa mai sanyi. Kana ta yi kwanciyarta jikin ummin nata. Tana shafa mata kai. A haka har wani nauyin bacci ya yi awon gaba da ita. Kashin Baba ne ya sheƙe da wata iriyar dariya, kana kuma ya gimtse fuskarsa duk lokaci ɗaya ya yi wannan abin. Sannan ya shiga faɗin, Malik Taufik kenan, lalle kam yaro yaro ne, kuma yaro bai san wuta ba sai ya taka. Lalle idan aka ce za ka shiga hurumin da ba naka ba, ka yi kuskure Malik. Ka je can bakin iyakar ƙasa ka yi yaƙi da miyagun mutane masu safarar mata da masu shigo da miyagun ƙwayoyi, ba wai mu na cikin gari ba, kuma sannan na gida, domin kuwa tsab allura za ta tono garma. Don haka ka tafi ka yi aikinka yaro, mu ɗin dai mu ne ƙasar, kuma sannan ina tausaya maka domin farashin wannan abin da ka yi min, ni kuwa zan siye shi da farashi mafi daraja, mutunci, kima, kana abu mafi soyuwa a cikin duniyar ka Malik. Ha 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 ha. Ya shiga sheƙe wata uwar dariya tare da cira masa hannunsa manuniya, alaman ya jinjina mashi. Ido kawai Malik ya zuba wa Kashin Baba. Cike da baƙin ciki da takaici yake kallon shi, yana ji shi kuwa wai shin idan ma ya kashe wannan mutumin ma halak ya kashe ne ko haram, domin kuwa irin waɗannan mutanen mahalicinmu ne kawai maganinsu. Amma duk da haka bara ya yi ɗan wani wasa ya gani. Hakan ya sa a fusace ya miƙe tsaye, ya take ƙafar Kashin Baba, kana kuma ya murza wuyan shi, kanshi ya dawo bayansa. Bayan kuma ya dawo gabansa, ya shiga mutsike ƙafafuwan shi, wani irin ihun da bai shirya zuwan shi ba ne yake tsalawa, domin kuwa a iya tsawon tarihin rayuwarsa tun daga ƙuruciya har izuwa yanzu Ba a taɓa mai azaba irin ta yau ɗin nan ba wallahi. Tun yana ihun iya ƙarfinsa har ƙarfin ya ƙare, yana kururuwa har ya gaji, don kansa ya daina. Sannan kuma daga hakan ya sume. Sakinsa Malik ya yi yana huci, yana jin kamar ya kashe shi ma kowa ya huta. A fusace ya fito daga cikin ɗakin da Kashin Baban yake, yana ƙara jaddadawa kada yaron da ya kuskure ya baiwa Kashin Baba abinci yau, ko da kuwa ɗigon ruwa ne. Iyalan Kashin Baba kuwa ganin yau har kimanin satikai 2 babu wani abin da ya biyo baya ne, ya sa su fawwala wa Allah al'amuransa. Ita kuwa Hassana, amarya ta haihu, ta haifi kyakkyawan yaronta, domin yaron sak ita ya biyo, yau satin suna. Zaune suke a babban ɗakin taron nasu, kamar dai ko da yaushe. Isa Harara, Alhaji Atiku, Isa Tambuwal, Ibrahim Nera, gaba ɗaya sun gama hallara, suna tattaunawa. Ni fa na gama yarda, wallahi Allah ɗan iskan yaron nan shine ya ɗauke Kashim. Domin kuwa na ga zahiri, tun daga gudun tsere-tseren da muke fafatawa da shi a Kano, Allah ne kawai ya ƙwace ni daga hannun wannan la'anannen yaron. Ni fa tun da ya shigo rayuwarmu, komai yake neman ƙarasa kwaɓe mana. Kullum ba ci gaba, sai ci baya, wai duk me hakan ne? Da kallo suka bi shi, kowa yana sauraron shi, domin kuwa tabbas ya yi gaskiya. Tunda Allah ya gama bayyana musu Malik suka shiga halin tsoro, mara dalili mara tushe, marar iyaka, koyaushe cikin tsoron kansu da kansu suke. Alhaji Atiku da ya fi kowa zuciya cikinsu ne ya miƙe tsaye, ya nufi hanya a guje yana faɗin, "Ina, ni kam na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba, don haka yau ko ni ko shi sai dai a yi wacce za a yi gaba ɗaya." Ya ƙarasa maganar yana harba pistol ɗin shi da ke hannunsa. Garba ne yake mishi magana, amma ina, ya riga da ya fice ko juyawa bai yi ba, bare ya sa ran zai tsaya ɗin. Cikin tsoron abin da ka iya faruwa ya sa shi faɗin, "Ka sani, ana dab da zaɓe Atiku. Idan har ka je wurin wannan yaro, kana ganin jama'a kuwa za su zaɓe ka a matsayin babban ministan su kenan? Bayan ka bayyana ma jama'ar kai ɗin babban ɗan daba ne, iye? Idan hankali ya ɓata, hankali yake nemo shi Atiku." Cak kuwa ya taka birki daga ƙarasa ficewa daga gaba ɗaya harabar gidan nasu na sirri, yana dafe da goshinsa. Kana kuma wannan bindigar ta hannunsa ya shiga harba ta sama, sai da ya ƙarar da gaba ɗaya bullet ɗin cikin bindigar nan. Gaba ɗaya shirye-shiryen saukar Alƙur'ani mai girma suke yi, kasancewar yau saura kwana 3 tak saukar tasu, wanda ƙasa da ƙasa ne suka shirya ma wannan babbar saukar nasu. Daga nan kuma idan an ware mafiya ƙwazo a cikinsu, sai su tafi ƙasa mai tsarki wato Madina, domin ƙara ƙarfafa musuluncin ƙasar Madina suka shirya musu wannan babban taro, wanda za a gwada tsakanin 'yan ƙasarmu Najeriya da kuma Madina da sauran ƙasashen duniya. Duk wani abu mai muhimmanci da ya danganci wannan sauka tasu ta killace kayanta. Malam Abdullahi Rano da umminta suna ta sa mata albarka da taya ta addu'o'in samun nasara. Kwanci tashi babu wuya a gun mai rai. Yau ne babban wurin taron Alƙur'ani mai girma ya gama cika ya tumbatsa. Kowa da kowa na wajen, manyan ciyamomi, sarakunan gargajiya, sarakunan Fulani, manyan 'yan siyasa, manyan masu kuɗi. Ƙarafaninsu su ne a wannan wuri. Bayan buɗe taro da addu'a da wasu nasihohi masu ratsa jiki ne aka fara gudanar da saukar tasu cikin aminci da kwanciyar hankali. Haziƙan mahaddata Ƙur'anin suka fara rairo karatun nasu cikin kyakkyawar ƙira'arsu mai kyau. Suka ci gaba da gudanar da saukar tasu. Sai wajajen magarib taron nasu ya tashi. Sai daga baya kuma sakamakon waɗanda suka yi naɗaɗɗen a neme su, kana a tantance waɗanda za a yi tafiyar da su. Haka taron nasu ya tashi, inda kowa yake yaba wa Maryam Abdullahi Rano don ta yi karatu mai ratsa zukata da wasu littattafai na daga cikin addinin Islama. Hakan ya sa ta shiga zukatan bayin Allah sosai. Kwanci tashi, alhamdulillahi sakamakon ya fito, kuma Maryam Abdullahi Rano tana cikin waɗanda za a yi tafiyar da su. Su Malam Abdullahi da Ummi ƙwarai sun yi farin ciki matuƙa da wannan sa'ar da ‘yarsu ta samu. Bayan kwanaki 5 suka lula can ƙasa mai tsarki, sai da suka kwana suka huta, sannan washe gari suka fara gudanar da taron nasu. Komai cikin Larabci suke yin sa. Wata Balarabiya Annum Dawud aka fara kira, ta fito cikin shiga ta alfarma ta kamilallun bayin Allah, ta fara rera karatunta cikin zazzaƙar muryarta. Ana datso mata tambayoyi cikin tsakiyar Alƙur'ani mai girma, tana kuwa cafewa, tana bayar da amsar su daidai. Lalle wannan baiwar Allah da baiwa take. Haka aka ci gaba da kiran bayin Allah ɗaya bayan ɗaya har aka zo kan Maryam Abdullahi Rano. Sanye take cikin baƙar abaya, kimono da dogon hijabinta har ƙasa, ruwan sararin samaniya. A hankali ta fara takowa cikin abin da aka tanada domin masu karatun. Cikin natsuwa take takawa, tamkar wacce ba ta son taka ƙasar. Wata irin ginshira ce kwance saman kamilalliyar kyakkyawar fuskar nata. Gaba ɗaya idanuwan jama'ar gurin ne ya yi mata ca. Aiko ji take yi kamar ta nutse kawai ta huta. Gida Najeriya kuwa, duk wani wanda yake da alaƙa da waɗannan bayin Allah masu saukar, hakimce suke bakin TV suna kallo, masu sauraron rediyo na yi.
Masarautar Adama, gaba ɗaya jama'ar masarautar kowanne ɓangare suna hakimce gaban makamakan plasma ɗinsu. Dalilin Sarki Abdul Fatah Umar bai samu halartar wannan taron saukar Alkur'ani mai girma ba, bisa wani dalili da ya riƙe shi. Hajiya Maryam da mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar ne zaune gabansu sun zuba wa plasma ɗin ɗakin nasu idanu. Tun farkon fara saukar suke gaban TV suna kallon komai har aka zo kan wannan baiwar Allah Anum Dawud. Cike da burgewa suke kallonta a daidai lokacin da aka kira sunan baiwar Allah Maryam Abdullahi Rano. A tare zuciyoyin na mutanen biyu suka buga a lokaci ɗaya. To, ko me sanadiyan bugawar zuciyar tasu? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta da yi min subscribing da comment da liking da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.